Da ake cirewa. To idan ka zo nan wajen, in ka zo nan wajen, da ka taɓa wajen send in ne. In ka taɓa wajen send, zai nuna maka wajen send. To haka, to idan ka zo, da ka taɓa nan wajen ƙasan nan haka, wajen select network nan. In ka taɓa, to address ɗinka da ka yi kwafa, sai ka saka a nan wajen address ɗinka. To for example, USDC ne abin nan in suka baka yi, sai ka zo, sai ka shiga wajen asset, sai ka bada, sai ka ga deposit. In ka ga deposit, sai ka rubuta USDC, USDC. To idan ka gani, in ka ga suka rubuta, kaga gashi nan, kaga gashi nan USDT, ga na Base network na Base. To sai ka danna. Idan Bybit ne, Bitget ne, mai USDC da aka yi abin nan network ɗin, sai ka zaɓa na Base, sai ka yi copy. In ka yi copy shi, ka kawai in ka zo nan, sai ka koma a nan, in ka kawai sai ka yi paste nashi a nan. In ka yi paste nashi a nan, zai nuno. Idan ya nuno kawai shikenan. So idan yana kan wannan ne, sai ka mai da shi USDC, sai ka mai da shi USDC. Kana abin nan, sai ka saka max ɗinka da ka saka duka. In ka saka max, zai nuno. Sai ka saka wajen swap ɗin nan. Kana saka wajen swap, shikenan zai tafi inda ake cirewa kenan. Idan kuma ma ya kana so ka fitar har da Ethereum naka, shi ma sai ka kasance ka yi selecting Ethereum a nan wajen, ga address ɗinka a nan, sai ka ƙara sakawa. To shikenan. Abin da ka saya kuma na token nan, shi ma sai ka yi swapping nashi ya koma USDC ko kuma ya koma Ethereum base. To da kawai duk wani address ɗin sai ka tura kawai, shikenan.